Saboda haka yan uwa, gaskiya don Allah mu kula. In kana da yanda za ka yi, ka nisantar da kunninka gwargwadon iko daga jin duk abin da zai sa zuciyanka ta motsa daga abin da ka sani na girman al'insanul kamil sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mu yi ƙoƙari mu nisanci jin wannan. Kuma daga cikin babban abin kunyan irin waɗannan abubuwan, a idan duniya ake, a idan duniya ake. Akwai tausayi, akwai tausayi, akwai tausayi. Wan aljanabu tahir. So Allah Ubangiji ya kare mu, ya kare mana imanin mu. Da haka yan uwa, wallahi ai taka tsantsan har a babin raddi. In zaka iya karkai hikayan abin da aka faɗi. Huwa aslamu lak, aslamu laka wa aslamu liman yastami'u ilaik. A baka shiga cikin zirin wanda bakinsu ya furta wannan za a iya hakaitowa ko a ruwaito daga wajensu. Mun dai ba da misali da irin waƙoƙin kafirai ko wanda suka yi su ba iyaka, in ba masu rauni cikin udaba ba, ba wanda ya ƙoƙarin ruwaito watan waɗannan waƙoƙin ba su sun ɓace. Saboda mene? Saboda duk da kafirai ne suka yi, wasu su ma daga baya sun musulunta, to amma dai tun da kafirci ne, taɓa aljanabu tahir ne, duk da aljanabu tahir kamar yanda shine ƙarshen abin da zan faɗa, ɗaya daga cikin manyan malamanmu ba, eh to na saurare shi, na haɗu da shi, zan iya kiran shi malami na, a Sheikh Sa'id Ramadan Al-Buti, yana faɗin wata magana cewa da a ce dukkan ƙazantan duniya, dukkan ƙazantan duniya, duka duk wani abu da yake ƙazanta a duniya za a tara shi sai ya zama dutse. Duk ƙazantan duniya duka, da alma'anawi wal hissi, duka a tara shi ya zama dutse, sai a jefa shi ittijahin manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, to zai gangara ya zama diamond, zai gangara ya zama diamond. Saboda ba hanyar haɗuwan ƙazanta da aljanabu tahir, ba hanyar haɗuwan datti. Shi wannan malamin da ambatansa ya zama dalilin fitina, babu shakka inda wanda ya buɗe wannan ƙofan da girma na amfani da waɗannan kalmomin ƙazamai a shigo da su wannan wajen mai girma, ban san irinsa ba a wannan ƙasan. Ai ba yau muke faɗin wannan ba. Babu ko? Duk da shi a wajensa korewa yake, amma ƙazantar ta yawa. Babu magabata ba fa wai ka ji fa har a babin hikaya fa sun san fa hikayatul kufri laysa kufran, sun sani, su suka faɗa ma ka'idan. Amma sai dai ka ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana gaya ma Hassan ibn Thabit ka qul wa ruhul qudsi ma'aka, yana gaya ma Abdullah ibn Rawaha nafi anni da makamantan wannan, amma ba za ka taba jin su kafiran me suka cewa. Udaba fa kenan, malaman adab kenan, malaman adab, amma ba za su iya ruwaito maka mai kafiran suka faɗi. Kafirai ne fa suka faɗa, ko za a ce ai kafirai ne, ko don dama suna kafirai ne, ko kafin su musulunta ne, amma ba za a ruwaito ba. An bizne shi saboda ladabi. Ma aljanabi tahir sallallahu alaihi wa alihi wasallam, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Haka yan uwa, wannan kawai ita ce magana. Don Allah, don Allah mu ƙara komawa ƙawamis ɗinmu, mu ƙara komawa ma'ajim ɗinmu, mu gane cewa akwai wata dictionary ta musamman, ta musamman da ake magana a janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har Allah mahaliccinsa, har Allah mahaliccinsa yana da ƙamus na musamman cikin magana da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya shar'anta mana. In an zo wajen manzon Allah, kar a ce kaza, a ce kaza, kar a yi amfani da kalma kaza, a yi amfani da kalma kaza, saboda Annabi Muhammad ake magana a kansa. Ba maganan niyya ta mai kyau bane ko maganan aini ina faɗi da kyakkyawan niyya ko karatu, a'a, ko karatu ne, ka yi ladabi wajen faɗa saboda maƙamin maƙamul adab. Ina fatan muna fahimtar wannan. Saboda yan uwa, don Allah mu gane wannan. Su kuma Almajiran ilimi, wani ya kira ni yana tambaya na wai na ji abin da ake ta faɗa da sauransu. Na ce masa ai ni ba na ji, ba na saurara, wallahi wallahi ba na ji. Ni ba a mun raddi in saurara ko a zage ni in saurara. Abin da ya sa ina da ayyuka a gabana, ba na son abin da zai mai da ni cece ku ce da.